To, wannan da ka faɗa yanzu waccan itaciyar ba darbejiya wace, idan ganyenta yana yaushi sai ka ɗebo ruwa kana zuba masa, za ta gyaru? Daga ina matsalar take? Daga saiwa. To wannan halin da muke ciki yanzu daga saiwan ne yayi. Annabi sai ya faɗa abu, mu ko mun yi wani guri, ko an kace masa ga na Annabi alaihi sai ya ja. Dalili ɗaya ne rak, ba a bar shi ya san waye Annabi ba alaihi salam, shikenan kawai. Bai san shi ba alaihi salam. Da ya san Annabi alaihi salamu to ba zai wannan ba. To kuskuren da muke na hatta a makarantu da sauransu, ba ma zaunawa mu koyawa ɗaliban mu sanin Annabi alaihi salamu haƙiƙanin saninsa, babu. Amma da an san shi kenan ba zai faɗa a tayar ba. Kuma da abin da ya zama ruwan dare na gari, to wannan yana da wuyan magani. Dan tunanin kowa nan zai tafi, kowa nan zai tafi. Sama da shekara 30 wata majalla sanda na saka ta bata wace, an yi taro na duniya da gudugun-gudugun ɗin Yahudawa. Da aka zo aka yi taron, kowa ya zo ya yi presenting ɗin paper, sai mutum ɗaya shi zo a ƙarshe. Da ya zo a ƙarshe, shi bai zo da takarda ko ɗaya ba. Haka ya shigo taron, da zai zo sai da aka dinga koɗa shi, tsoho ne, ba Yahude ne, kwangiri ya fito, aka koɗa shi, aka koɗa shi, aka koɗa shi, ya zo ya tsaya. Sai ya ce, a duk duniya babu addinin gaskiya sai musulunci. A duk duniya babu wani tsari da zai iya hana azzalimi ko a ina yake zalunci sai musulunci shi kadai. Sai ce ni kuma ni ne nake da maganin da zan hana musuluncin aiki. Sai ce formula uku ce kawai. Ɗaya, kar a bari musulmi su samu ci gaba na technology, za zama 'yan baya sai yadda aka yi da su. Na biyu, kar a bari musulmi su iya aikin soja, shi ma nan duk ɗan lanjane-lanjane ne, banda ya fi kowanne girma, a samar da mutanen banza wanda Allah ba shi da kima, ba su yadda da shi ba, su zama su ne shugabannin musulmi. Wannan duk abin da za a yi na kashe musulunci su za su, kuma kun ga yanzu gashi. Yau limamin da ya salla a Madina ko kayayyaki raulan nan ba mutum 50 a cikinta, sun rufe hanyoyin kaf, saboda dukkaninsu goyon turawa ne, kuma duk malaman da suka mara musu baya duk malum fada ne, ba gaskiya suka gaya musu ba. Yanzu mu duk sallar juma'a da muka yi yanzu akwai wanda ya atishawa, akwai an zuwa da yan bala an ɗauke mutane, me ya same mu? To ma nan ƙasar haka ake so a ƙaga mana a shigo da shi. Kuma ka kalli nauyin rashin lafiyar a duniya, ka kalli alƙalaman da suka yi, ka kalli yawan duniya, ba abin da za ta da hankali ba ne. Yawan wanda suka kamu ne suka mutu nawa ne? Har yanzu ba faɗin duniya ba a samu mutum 50,000 sun mutu ba. To akan yi za a gigice. Sannan kuma wannan coronavirus ɗin, ko da ita ko ba ita sai an mutu. Kuma in ma ba a kamu da ita ba, wannan abin da ake tsoron da yana nan, mutuwa ce sai an mutu tunda aka haifi mutum. Sannan kowa ya zai ɗauki irin su Dettol, ka samu kwalin Dettol ko kwalabar ka karanta a jikin instruction ɗinsa, sai ka ga akwai sunanta tuntuni. To wanda Dettol zai kashe ta? Wato harkar social media da yau harkar media ta rikita duniya gaba ɗaya. Shine greatest enemy na human being, social media. Duk yanda ake so a firgita mutane sai a firgita. In ka ce annaba sai ya faɗa, kaga mutane sun yarda, to sai sun san shi alayhi salam. Ba san shi ba, ba za su fahimta ba. Wanda suka sani suka yarda shi suke bi. Tuntuni Dr. Mahmud Ali Albar ya rubuta littafi Al'adwa baina dibbi wa hadisin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Adwa shine waba'i au bi'a, wayannan cututtukan da suke yaɗuwa, epidemic, suna transmitting. Sai Annabi alaihi salam ya ce la adwa wala diyara wa firra min al majzumi Kama tafirru min al-asadi. Yace babu wata cuta mai harbi, kawai ake ce la adwa, ba wata cuta mai harbi, wala diyara, babu canfi. Sai ce amma ka guje wa kuturu kamar da zaka guje wa zaki. To sai zamana wannan ya kore, wannan kuma ya ce akwai. To sai malamai suka ce to wannan ya za a yi kenan? Sai ce to duniya gida uku ta kasu. Wannan kalmar da annabi ya faɗa, duniya ya ɗora akan sikeli alayhi salatu wassalam. Akwai waɗanda su sun ba rashin lafiyar a karan kanta kima, sun ba ta tasiri, tana iya tasiri da kanta. To wanda duk ya ɗauki wannan ɓatacce ne, kamar yadda duk muka ɗauka a yau. Kowai in ya yadda wannan coronavirus tana tasiri da kanta ya halaka, kuma halakakke ne, ya saba wa aƙidar da annabi sai zo da ita. To wanda kuma ya ce ba za ta yi komai ba, shi ma halakakke ne. Su Zamakhshari su suka ce ko falaki da nasu ba za ka karanta ba, addu'a ma ba za ka yi ba a duniya, ba ta da wani amfani, ba abin da zai same ka, to na ka rubuta maka tun asali kar kai komai ma. To wannan shi ma ta ɗan rufi ne, an wuce gona da iri a wannan. Wanda ya ba ta tasiri a karan kanta ya wuce gona da iri, ya halaka. Wanda ya kora tasiri shi ba ya halaka. Sai wanda annabi alaihi ya tsaye da mu a tsakiya cewa eh akwai tasirin, amma ba zai samu kowa ba illa bi iznillahi, illa bi iznillah. To da duk mun yarda da wannan, da wannan rikice da mutane munafukai suka yi, a je masallaci sallah asuba wani ya atishawa da ƙarfi ko ya tari, duk a dare a bar masallaci, wai ana tsoron mutuwa. Bari sai a bar mutum ya zama da jiran duniya ko ya zama mai gadin ta, kowa mutu shi yana nan. Akwai, amma illa bi iznillahi. Tunda ko illa bi iznillahi, in bai rubuta maka ba ko me za a yi ba zai ta same ka ba. Matakai za ka ɗauka na hankali. In ko ya rubuta to sai ya same ku, law kuntum fi burujin mushayyada. Ko an kai ka intensive care na asibiti, ai isolating ɗinka, ba ka shaƙar komai sai oxygen tatacciya, sai ta same ka. In ya rubuta bayan da za a yi. Ma asabaka lam yakul liyukhti'aka, ma akhta'aka lam yakul liyusibaka, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Ba ran da musulmi za mu ruɗe in muna tare da Annabi alaihi salam. Yanzu shekaran jiya akwai wanda ya ce ya ji gidansa ya yi motsi? Akwai wani gidansa ya ɗan girgiza? Amma ai sanarwa aka yi, aka ce a shekaran jiya ƙarfe 4 da minti 28 duniya wani tauraro ya to zai doke ta tarwatse. Akwai wanda ya ji wani motsi? Wanda na riga na san wannan shekara 30 na san abin ya fito ya taho. Shekara 30, yanzu kuma shekara 30 ta yi. Tun lokacin da ya fito muna karatu mun ga wannan abin ya taho. Kuma in ya zo dukan da zai wa duniya, in ya doke ta yadda ka san ka ɗauko dutsen niƙa ka jefa shi kan kwan tattabar, haka zai mata. Ba ka da inda za ka matsar da duniya, ba kuma za ka fita daga cikin ta kai. Kuma ya taho a mazauninsa na garwashi jawur. To wannan taho da ya zai a lokacin shekara 30 ta sai aka ce ana tsammanin a shekaran jiya ƙarfe 4 da minti 28 zai doke ƙasa. Ka ji wani motsi ya faru? Saboda me? Sai ma ce ma da ce wanda ya ayyuhan nasu budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-arda firashan, sai ce was samaa bina'an. Wannan kalmar komin girman abu in yazo in yi da kyau na ba za ta motsa ba, ko me shi. Mu Qur'ani ya gama da mu, da haka ba za mu dinga barin amu da muke da tabbas na ilimi muna ɗaukan shirme ba. To sun ce watan gobe April, shi wannan kankarfan abin a 28 ga watan zai zo doke ƙasa. To mahaukaci sai ya fara rawar jiki, Amma ka je ka duba 28 nawa ne ga wata, wace rana ce, za ga Laraba ce. Laraba ce. Musulmi kana da tsoro a wannan? Saboda mai saboda annaba sai ce mana a Juma'a za a tashi kiyama. Haka ba kai ba wani hayaniya. Sannan kuma na biyu, Ƙur'ani ya tabbatar mana duniya tashinta ba da dukan wanda ba ne, Israfilin zai busa ƙaho. Saboda za ka aje wannan ka shiga hauka. To wannan shine rudin da musulmi muka shiga yanzu. Duk abin da kafirai suke so su gani namu na rauni sun samu, kuma sun tabbatar ba ma tare da Allah da manzon Allah sallama a yau, sai tsirari a cikin mu kawai. Amma a wannan tafiyar da aka yi, walƙiya aka yi, duk kowa ya fito fili, an yi yunwa, halin kowa ya fito. Akan me zaka dinga makirkitar jiki cewa wai wani tauraro na san ya taho zai zo ya doki duniya za ta tarwatse, kuma an yi lissafi ran Laraba zai zo. Laraba ce duniya za ta tashi ran Laraba? Ai sai Juma'a. Watannin baya an bi duk makarantu na Ƙur'ani an fatattake su, ka dinga zage-zage ana ko duk da hannun turawan nan. To yau dukkaninsu ba wanda Allah bai rufe makarantarsa ba, ya mai da martani akan duk faɗin duniya. Kantuna duk an rufe su, gudanar ayyuka duk an daina zuwa. Yanzu Amerika in zaka sayi ruwan da zaka sha sai ka shiga layin sama da mutum 200. Wannan aka ga tun a lokacin ce zai fai mai da martanin da duk duniya sai ta gigita, yau ya mayar. Ko nan Kano yanzu sun rufe nasu. Wallahi Allah ba abun wasa ba ne, duk wanda ya taba shi to yana da ƙarfin da zai maka abin da baka isa kai komai ba. Sun rurrushe, sun farfatar ta ka, an zazzage, an kori mutanen, ba a nemi iyayen sun mai da su gurin iyayensu ba ma. Kuna kowa bai isa ba, su ya nuna nasa ya isa. Yau ba wata makaranta a Ingila ba a rufe ta ba, wata makaranta a Amerika da ba a rufe ta ba, ba wata makaranta a Faransa da ba a rufe ta ba, ba wata makaranta a Kano ko Katsina ko duk ba a rufe su ba. Sai mu ga ta faɗi, wai kiyashi ya kada kuɗi.